Mai gabatar da shirin Straight Talk Africa na VOA Africa, Leonard Modu, ta tambayi Dr. Kana, ta ce Najeriya ce ƙasa ta farko a nahiyar Afirka da aka samu ɓullar COVID-19. Me ake ciki a yanzu a ƙasar?
Ina godiya. Ainihin masu cutar matafiya ne waɗanda suka shigo ƙasar, kamar mutum na farko mai cutar ɗan asalin ƙasar Italiya ne wanda aiki ya kawo shi. Amma gwamnati ta tashi tsaye cikin sauri, aka fara bin sahunsa domin gano wuraren da ya je da kuma waɗanda ya yi hulɗa da su. Wannan shine mataki da ya taimaka sosai. Abin da za a duba shine mun fito daga yaƙi da Ebola, inda muka samu nasarar daƙile Ebola cikin ɗan lokaci ƙalilan.
Very well in the control of Ebola. Even when most of the people around the world felt Nigeria will not be able to control Ebola, but we brought Ebola to its knees and we controlled Ebola within a short period of time.
Leonard Modu ta ce hakika mun yi koyi da yaƙi da Ebola, kuma za mu taɓo wani fanni na Ebola, Dr. Kana.